Na ga alaman abokina sun da ke wannan yarinya. Sun ta yake da gaske. Da za mu je wajenta ne?
Haba. Ai ba sani ba. Ai ko yanzu nan ka ce ba kama hanya matafi. To tashi ko da mu wuce.
Rage ta bakinsa. Kafin mu tafi. Ko abokina?
Ai abin da ya kamata kawai to mu tashi mu tafi mana kawai.
Ka san gurin matsoraci baya zama gwani ko wane ne, mu tafi.
Mu tafi.
Na'am mama. Maza maza dan je kiki je ki an so min saƙon nan. Ga wadaka ne. To mama yau. Sai kin dawo.
Amma ni ba na san duk matsalar ka, na ga jikin ka yayi sanyi sanyi. A'a, ko dan kai baka da kowa ne shi yasa kake irin wannan abu.
Amma dai kuma na matsu ma ga wannan baiwa Allah da Allah ya sa ka rude a kanta.
Ko dai banza da riba aboki.
Ai baka sani ba. Kai ne yanzu kai ne babban abokin ango.
Gaskiya ne.
To tunda kai ne babban abokin ango, yanzu ba wani abu ba. Bari in shiga in je in kira da duk abin da ya ce a gaba na a gabanta.
Sai ka fito.
Sai mutum ya kwaci kansa.
Sai ka fito.
Za mu ganta.
Lokaci kenan.
Gaskiya ne.
Bari fito.
Uwa, da ka ake yi? Wai, na cikin ɗaki ne?
A'a, ba ta nan. Na ɗan aike ta na ta je ta an so min sako. Ba za ta daɗe ba, yanzu za ta dawo.
To shikenan. A'a, ba komai.
Sai ka dage ka zaɓa.
Da na ganka sanye.
Wallahi, wai an aike ta. Ba na
Kuma?
Ba ta.
To. Amma mai?
Ko da ni in je in bi, ko zan bi sawunta ne in gani ko zan iya ganin ta.
Na za ka tafi mu tafi kawai gaba ɗaya. Tafi kawai tunda ba ta.
Nana, me ke faruwa? Karanki na ji.
Ma motsi na ji a ɗakina, ban san kuma waye ba.
Motsi kuma? Motsin mutum ko aljan? Ya aka yi kuma na ga fitilanki a kashe? Ko kina son ki kwana a duhu ne?
Ya ihu ne shi.
To, Nana ce ta ce wai ta ji motsi.
A daren nan? Kai. Hanya. Kin san fa baki manta ba. Irin haka ta taɓa faruwa da Shitu. Ya firgita. Ya ce ya ji motsi har an taɓa shi.
Kuma haka ne ba.
To ina ga ita ma mafarkin ta yi. Kin gana na. Ki kwance. Ba za ki ƙara jin wani motsi ba. Kwanta.
Kwanta.
Kwanta. Ba za ki ƙara jin kwanta. Ba za ki ƙara jin wani motsi ba.
Nana. Na'am.
Akwai abin da ke damun ki fa kwana biyu. Musamman dan kika farka daga bacci.
Mama, kullum da daddare ina jin motsi a ɗakina.
Ba da aske ba ne?
Kashe fitilan ake yi. Kuma ina da nauyin bacci, amma duk yadda aka taɓa ni ina tashi.
Kina ji na? Yanzu za ki je gurin kaka. Ta baki maganin da ba za ki yi bacci ba. Kina ji na?
Eh.
Saboda duk lokacin da mutumin zai shigo, za ki sani. Kowane motsi kuma za ki ji. Saboda ni ina zargin akwai wanda ke zuwa miki.
Ya na ganki haka? Wai ni me ke damun ki ne? Kwana biyu sai in ga dukin yi banza da ni. Ya kamata a ce ki cigaba da bani kulawa da ke bani ko da yaushe. Haba Nana. Ya kamata a ce ki sanar da ni abin da ke damun ki.
Zan faɗa maka sai nan da kwana biyu.
Shikenan Nana. Na yarda da ke. Zan yi haƙuri har nan da kwana 2. Amma kar ki ɓoye min komai. Ina so duk abin da yake damun ki, ki yi ƙoƙarin sanar da ni. Ga wanda ki sha, barin kawo miki wuƙa. Ga wuƙar. Wa?
Na'am, Shehu.
Ina Nana?
Ta fita. Amma ta ce ba za ta daɗe ba.
Kuma bata gaya miki inda za ta je ba?
Ba ta gaya min ba. Da zaran ka ga ba Nana sai ka ɗaga hankalinka a kanta.
Wa, ai dole ne in tambaya ina. Nana?
Na'am.
Ina kika je haka tun ɗazu kuma ba kya cikin gida?
Na je samo magani.
Maganin ne wannan?
Maganin sanyi.
To sai yake damun ki?
Wannan shine abokin da nake gaya maka za ku tafiya da shi idan Allah ya sa ka dawo. Gashi kuma yanzu ka dawo.
Yawa, dama hanya ɗaya kawai zan bi da shi, da har zai yi haƙuri da juriya insha Allahu zai samu nasara sosai.
Zan yi ƙoƙarin daurewa. Insha Allah. Fata na dai Allah ya ba mu nasara akan abin da za mu je nema.
Garin malukanci nake gudanar da harkokina, sai ka shirya nan da kwana 2 sai mu tafi.
To kaji.
Shikenan.
Nana.
Na'am mama.
Wannan maganin ki da kika samu nan kin ce maganin sanyi ne ko?
Eh mama.
Ni ma dai ina jin alamun shi a jikina. Za ki tsamman in sha.
Uwa, ku bi da Nana ne? To sannun ku da huta.
Na ji kamar ana kiranka.
Ana kira na?
Ana kiranka a waje. Je ka dai.
To bari in je in duba.
Je ka.
Mama. Wannan maganin na mutum ɗaya ne. Amma bari in tashi yanzun nan.
In je in ɗebo miki naki.
Bashi sai dai gobe.
A'a mama, yanzu ba ma komai, ki bari in je in nemo miki.
Nana kenan. Ki dai kina da ƙoƙarin aiki.
Mama, bari in nemo miki naki.
To alhamdulillah. Ka san shi Allah ba biyan da bai iya ba. Yusuf. Gashi Allah ya kawo mu ranar nan ta mai kamata yau zaka bar garin nan. Za mu rabu da kai ne ba da ran muna so ba. Ba ma kamar ni, sai dai kawai in yi haƙuri kawai. In daure.
Gaskiya ne, ni kaina zan tafi in bar ku ne ba don raina na so ba, domin na shaƙu da ku. Kuma irin zaman da muka yi da ku gaba ɗaya mun yi zama ne na amana da kuma tausayin juna. Don haka babu yadda za a yi ni kaina in so tafiyata.
Rayuwa kenan. Ni dai fata na shine Allah sai da ka kamanta da mu. Saboda wallahi ka shiga cikin zukatanmu. Duk faɗin garin nan ba ma kamar ni. Allah sai da ka riƙe mana alƙawari.
Gaskiya ne. Insha Allah kar ka damu. Muna tare.
Yusuf. Allah ya sa.
Amin. Ibrahim. Shitu. Yusuf, ya kai?
Lafiya Shitu.
Har ka fito kenan?
Wallahi na fito.
Kai. To, amma fa ka san me? Gaskiya idan ka tafi za mu kewarka. To amma tsaya. To kai in ma ka tafi sai shi kenan zaka dawo.
Shitu kenan. Sai lokacin da Allah ya sake haɗa mu. Kuma duk inda zan je ina tare da ku insha Allah. Kuma wata ran zan zo in kawo muku ziyara.
Kai fa ya alƙawari ba.
Insha Allah.
Kai. Sai zai ba wani dogon surutun ba. Kaga dai kai tafiya da kai, saboda haka ni kuma je in taka muku.
Shitu. Yawa Allah mun saba da shi wallahi.
A to wani sabo tun da zai tafi za mu riƙe shi?
Ina abinci ba daɗi ba, an kawo abu kamar kana cin tana. Da ma tuwo aka yi, wallahi da yafi.
To ba abin da kaka aka girka ba.
Wa. Wai aka yi na ga Nana har yanzu bata fito ba.
Oh. Ka san ta sha maganin sanyi jiya. Ko dai shi ya riƙe ta.
Kai, ina zaka?
Ina son je in duba ta ne in ga ko me yake faruwa.
Ka san ko bacci take yi?
To ai na ga ya kamata a ce wannan karatun safiyan da ita ake yi.
Kai!
Kashe duba.
To.
Ya kamata ki fahimci irin halin da nake shiga idan na ganki a irin wannan halin, Nana. Kar ki manta, a duk gidan nan na fi shakuwa da ke akan kowa. Ki sanar da ni abin da yake damunki.
Shitu, na gode da irin kulawar da kake bani a cikin gidan nan. Amma maganar da zai faɗa maka za ta buga maka zuciya sosai.
Nana, wane irin abu aka miki kika yanke wani ɗanyen hukuncin?
Kai! Yana ka fito jikinka ba ƙarfi.
Baba, me aka yi wa Nana?
Me kace a mata?
Ta ce min lokacin barinta gidan nan yayi.
Eh?
Amma bari in kira ma kila za ta mata.
Eh, Kai! A kun! Kar ka kira ta. Nana ta fi jin nauyi na fiye da mahaifiyarka. Ka bari. Ni da kaina zan tambaye ta sai ta gaya min komai.
Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas.
Ayuba, in ma mutanen gari za su ga laifina, ai kai bai kamata ka
Sarki Abbas,
Kai ma ba in baka manta ba. Irin wannan ta faru a gidanka.
In kika kuskura wani ya ji wannan magana, na rantsi da Allah sai kin bar gidan nan.
Sarki Abbas,
Kwana ɗaya ba ki ƙarawa.
Sarki Abbas.
Lafiya? Ko zan ɗauko maka madubi ka kalli fuskanka.
Sarki Abbas, Sarki Abbas, Sarki Abbas,
Akwai wani abu a ranta.
Yes, still on it.
Pick up. Action.